Wa ta'ala da ya kama wannan gari mai albarka, garin Fagen Kawo da take cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. To kamar yadda dai ake ta bayani cewa gurin maulidin manzo Allah ana da buƙatar nutsuwa, kuma musamman su ma da hai sun fi so a yi musu amshi, amma wanda zai jawabi ya fi son a yi shiru. Amma tun da za mu taɓa ɓangare na yabon, bari mu ɗan taɓa abin da za a yi mana amshi, in ya zo daga ƙarshe a yi shiru ɗin. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la
ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah
la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah, Allah la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah, Allah la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah la ilaha illallah. فحبي لخير الخلق آماد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت.
لا لا إله إلا الله.
الله الله لا إله إلا الله. فحبي لخير الخلق آماد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت.
لا لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
الله وما الحسن إلا حسن وجه محمد يبيت يناجي ربه وهو قانت.
لا لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
الله وإني مدى الأيام سيري مديه وفكي في الدار وقتي سامت.
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
الله وما لا الرائف دون نيل وصاله فقرس والما هي بقلبي أنابت.
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه لتقبى لنا بالحب تلك الفوائد.
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه عليه وساب حبهم لي ثابت.
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Annabi alaihi salatu wassalam an haife shi a Makka a shekarar giwaye aka haifi manzon Allah, shekarar da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa duniya ƙarfin mulki da yadda ake yaƙi a duniya. Duk idan ka lura a cikin lamarin manzon Allah, komai sai ake ka nutsu ka duba da Allah ya ajiye a sirrin Annabi. A shekarar da za a haifi manzon Allah Saura kwana 52 a haifi manzan Allah. Allah ya nuna wato duk ƙarfin ƙasa idan ba ta da maya, sunanta almajira ƙasa. Duk girman ƙasa idan ba ta da sojoji, almajira ƙasa ce. Duk girman ƙasa a irin wannan lokaci idan ya zama na ba ta da jiragen yaƙi, almajiran ƙasa ce. A shekarar da za a haifi manzan Allah, Allah ya nuna ko da ƙasa tana da jiragai, in dai jiragen sojoji ne za su hau su tuƙa su kai farmaki, to almajiran ƙasa ce. A shekarar da aka haifi manzan Allah, Allah ya nuna in dai ƙasa tana so ta amsa ƙasarta a ƙasa mai ƙarfi na makaman yaƙi, ya zama jiraganta da remote control ake aiki da su. Shine abin da ya ga yanzu kamar an yi wasu ƙasashe barazana. A yau dai abin da Najeriya take ciki, cewa wai wata ƙasa za ta kawo mata farmaki. Kuma abin da yasa ake jin wannan tsoron ƙasa, ana cewa a tauna ko a yi sulhu ko a yi meye, su jiragen da za ta aika ba sojoji ne suke tuƙa ba, aikawa take, tana daga inda take, tana da makaman yaƙi. To idan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya tadabburi da ƙarfin Allah da ƙarfin manzan Allah, sai ya tuna cewa yau shekara 1500 daidai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil." Kaga wa arsala, Allah aika waye, ma'ana jiragen marasa matuƙa ne, shine arsala alaihim tayran ababila. Wannan yana nuna girma da buwaya da ƙadari na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan tafiya ce tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, sai ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina." Buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, buwaya ta mu'minai ce. Saboda an nuna maka a shekarar zuwan Sayyidina Rasulullah, Allah ya nuna wannan izza da buwaya, ya turo tsuntsaye suka ragargaza wasu mayaka da suka zo akan dabbar da tafi kowace dabba girma, ita ce giwa, don a nuna ma ƙarfin manzan Allah. Amma abin mamaki, lokacin da Sayyidina Rasulullahi zai yi hijira ya koma Madina, sai gashi ya shiga kogo, sai gashi wani abu da ya fi komai rauni, saboda a nuna ma wiƙaya, kariya ta Allah ce. Ya ce: "Inna kafaina kalmustazi'ina." Ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah." Haka ne, wallahu ya asimuka minan nasi. Sai gashi yanar gizo-gizo ce ta bada gudunmawa, saboda ƙarfin na Allah ne. Da Allah ya ambaci sunan gizo-gizo a cikin Qur'ani, ya ce: "Masalal ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun." Misalin waɗanda suke riƙon abin da ba Allah ba suna bauta masa, to kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi gidansa, gida mafi rauni a duk duniya, gidan da baya maganin rana, baya maganin ɗari, baya maganin ruwa ba. Gashi gidanka a kana ciki amma a waje, shine gidan gizo-gizo. Yace: "Labaitul ankabuta law kanu ya'lamuna." Amma da wannan yana Allah ya kawo kariya da Sayyidina Rasulullah. Ashe ana nuna mana idan mutum ya riƙe Allah, ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi da tsoro, ba shi da haufi, ba shi da razani. Yan uwa, mu daɗa riƙe lamarin manzon Allah. Babu wani abin da zai cetar da mu a irin wannan lokaci irin mu riƙe Sayyidina Rasulullah, mu girmama shi. Kadda mu ce Annabi Muhammadu Allah ne, ba Allah bane, kuma Annabi Muhammadu ba dan Allah bane. Amma duk abin da ka danganta wa Sayyidina Rasulullah, ka canka ba ma ka kai ƙarshe ba. Saboda haka masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu daɗa tafakkuri cikin izina ga sayyidul wujudi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu, idan an zo karanta tarihi, za a kawo magana shayar da shi, mahaifiyarsa ta shayar da shi, sannan Soyayya Aslamiya, sannan Umma Aimana, sannan Atikawa guda uku, sannan Ka tafi gurin Halimatu Sadiya. Haka za ka zo magana tsaga ƙirjin Sayyidina Rasulullahi, tsagawa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, duk an tsaga ƙirjin manzon Allah. Sai gashi wata ya tsagewa manzon Allah saboda alama ce. Iqtarabatis sa'atu wa shakkal kamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Haka dai Allah tabaraka wa ta'ala yake wannan ishara. Annabin nan alayhi salatu wassalam, wacce ta shayar da shi masharuriya Halima mai haƙuri, shi ko daman a halamun nasu ne, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam komai nasa sai da aka ɗauko masa, aka zaɓe, aka zaɓo, aka bashi. Kadik tira min kullal awalimi asluhu kama tira wa tiran li zaka fi alhu. Halima mai haƙuri ta shayar da ahalamu khalqin lahi, adalu khalqihi, minan nasi asaka bal minan nasi ajja'u. Shi Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi haƙuri daga cikin wato halittar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam alamu khalqillah, adalu khalqihi, minan nasi aska bal minan nasi ajja'u. Fataucin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko ya tafi da Sahabi Talib ɗan shekara 9 ko ɗan shekara 12. Rahibul Bahira ya ce a dawo da Sayyidul Wujudi. Amma a fataucinsa na ɗan shekara 25 kuwa ya tafi da wani mutum sunansa Sauki da wata-wata, shine Maisara. Kaji sauƙi, Alƙur'ani ya ce fa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. Ta ana nufi idan mutum an bi shi bashi yana cikin takura, to a sauƙaƙa masa, amma zuwa gaba, zuwa Maisara, abokin tafiyar manzon Allah, wato Maisara sauƙi kenan. Haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da kariya ga wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ka zo magana auren Sayyida Khadija, yanda Allah ya kawo hikima cikin lamarin haka. In ka dawo magana zaman sa kogon Hira, haka Allah ya kawo hikima cikin zuwan Jibrilu wa bigari Hira'in qad adahu risala, bi ghari Hira'in qad adahu risala min Allah ma ja'ahu muta'akkifa. Haka yazo yana cewa ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Allah yana kirari ga manzon Allah, zaka ji yana ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu. Da girmamawa Allah yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu tafi lokacin hijiran manzon Allah, bayan ya fita daga kogon Hira, ya fita gidan wata mata da ake kiranta Atikatu, wanda ake kiranta Ummu Ma'abadin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu'jiza, wata kanjamammiyar akuya wadda ramammiya ba nono, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai gashi nono ya zo jikin wannan akuya. Wannan akuya iya rayuwar manzon Allah tana raye, tana ba da nono. Haka nan iya rayuwar Sayyidina Abubakar tana raye, iya rayuwar Sayyidina Umar tana raye, iya rayuwar Sayyidina Usman. Sai a ƙarshen rayuwar Sayyidina Usman wannan akuya ta bar duniya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina, ya je Quba, ya aje zango na wasu 'yan kwanaki. Ran Juma'a ya shiga cikin Madina akan taguwarsa. Mutanen Madina suna ilaina ilaina ya Rasulallah, ya Rasulallah, ka zo zuwa gare mu, ka zo zuwa gare mu. Suna kama akalar taguwar Sayyidul Wujudi, yana cewa da su da uha fa innaha ma'amura, ku ƙyale wannan taguwa, ita a bar umarni ce. Bata durƙusa a ko ina ba sai da ta je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid kenan. A lokacin ta durƙusa, wato Abu Ayyub al-Ansari ya gudu ya zo ya ɗau kayan manzon Allah ya shiga da shi. Mutanen Madina suna cewa za su kama Abu Ayyub al-Ansari su kwaci kayan manzon Allah. Ya ce a'a, ku ƙyale, ai shine mai masaukin baki. Manzon Allah ya zauna a ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari bene ne da shi tun a lokacin. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau sama. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa in ya hau sama kamar zai takura masu ziyara, Annabi yana ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari ya ba da kulawa ta ƙwarai ga Sayyidul Wujudi, kuma Allah ya taimake shi yana daga cikin mahaddata Alqur'ani guda tara a zamanin Sayyidina Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga fili, an ce tsohuwar makabarta ce inda ake shanya dabinai. Annabi ya ce filin nawaye? Aka ce na wasu samari ne marayu guda biyu. Ya ce zai saya. Samarin suka ce sun sallama, Annabi ba sai ya saya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, da kuɗinsa zai saya. Annabi wannan fili ya saya, ana aka yi masallacin manzan Allah. Kuma haliyan ma yanzu manzan Allah a nan yake a binne a ɗakin Sayyida Aisha. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ita Sayyida Aisha ta taɓa yin mafarki kafin wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce na ga wasu Ainihin watanni guda 3 sun faɗo ɗaki na, take gayawa mahaifinta Sayyidina Abubakar ne Siddiq, ta ce na mafarki wasu ainihin watanni guda 3 sun faɗo ɗaki na. Sayyidina Abubakar ya ce ai Muhammadu Rasulullahi wasu mutane ne manya guda uku za a ainihin binne a cikin ɗakin ki. Lokacin da aka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati, aka zo aka binne shi a cikin sai da ɗakin Sayyida Aisha. Sai Sayyidina Abubakar da ya wafati aka binne shi a kusa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka bar eksara na wani guri, sai da Aisha ta ce ta kama wannan guri, a nan za a binne ta in ta yi wafati. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana yin sallah, akwai wani mungun Bayahude ana kiransa Abu Lu'lu'a, ya zo ya buga wa Sayyidina Umar makami. Da Sayyidina Umar ya ji wannan makami ya ce to idan ya rayu lallai shi kenan, amma in wafati ya abin ne shi a ɗakin Sayyida Aisha kusa da Sayyidina Muhammadu Rasulullah, kusa da Sayyidina Abubakar. Hakan ka aka yi, aka binne su a nan. Da Sayyida Aisha ta kama wannan guri. Sayyida Aisha ta fito mana da wani ilimi. A lokacin da aka binne manzon Allah ba ta sa hijabi saboda mijinta ne a cikin ɗakin yana raye, kamar yadda Malam Abdulhadi kwamandan Hizba ya magana, annabi yana raye. Lokacin da aka binne Sayyidina Abubakar, mahaifinta ne, bata ci gaba da sanya hijabi ba, amma ana binne Sayyidina Umar sai ta ci gaba da ainihin sanya ainihin hijabi saboda ta san a raye suke. A'a, to ya za ka ce ko manzon Allah baya raye? Ai duk ma mutumin da ya mutu idan an binne shi, maza Allah ce shi mamaci yana jin ɗaɗɗin takalmin wanda suka kai shi makabarta shi mutum. Kuma a lokacin da aka yi yaƙin ainihin Badar, kafiran nan da aka kashe mutum 70,000 da aka zuba su a cikin Kalibu, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya leka wannan rijiya ta Kalibu ya ce ya ku kafirai, alƙawarin da Allah ya yi mani na ga gaskiya ne, shin kuma abin da na gaya muku gaskiya ne? Sai Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulallah, yaya ka yi magana da matattu gawawwaki waɗanda ba sa ji? Sai manzo Allah ya ce wallahi baka fi su ji ba. A wannan hakki na mutanen Kalibu ne Shehu Ibrahim, Allah ƙara yarda gare shi, lokacin da ya to daga Makka zai je Madina, sai yake cewa aya samau sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli qalibil kafirin unadidu. She ina ma direba na ya dan tsaya mun, ni ma leƙa rijiyan nan ta ainihin Kalibu in caccaki kafiran nan da suka ƙi manzan Allah in zazzage su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara a Badarin da Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Saboda haka muna taya wannan mutanen gari na Fagen Kawo, Allah ya tabbatar da mu a cikin daga mu a cikin ƙaunar manzo Allah da yabo da salati. Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin lamarin mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa, musamman jihar Kano. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki. Shi wannan jagoran Maulidi a Sheikh Muhammadu Nur, Allah ya kara masa arziki da wadata da mu gaba ɗaya. Zan takaita a nan tun da dama minti 20 na ɗauka, kuma an yi minti 19 da 'yan sakanni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Akwai madahai da yawa ga malamai, kuma ya kamata mu yi isari mu dinga takaitawa saboda akwai mutane da yawa. Wani abubuwa ma nura an taba ai qalilu widadul abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shafa'u. Ba gama tsaye ba, ba a gama annabi ba, ma a san shi ba, karewa ma ba a san manzan Allah ba, Allah ne kadai ya san manzan Allah. Al-Fatiha. Yawa.
Shi Allah ya ƙara lafiya.
Yawa, yawa.
Ubangiji Allah kai ka gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna neman.